تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 22 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434. Lissafin Nasara yau 31 ga watan bakwai shekara ta 2013. Idan ba ku manta ba, har yanzu wato muna cikin Suratun Nisa. Kamin mu ci gaba da karatu, akwai tambaya da wani ko wata baiwar Allah ta rubuto. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina da mahaifiya wadda ba ta da lafiya, kuma shekarunta sun kai 80.
Ba ta iya yin azumi. Shin za a fitar mata mudu? Na'am. Mahaifiya ba ta da lafiya kuma tsohuwa wacce ta kai shekara 80 a duniya. Kenan ga tsufa ga rashin lafiya. To wannan ya halatta wato a ainihin wato cire mata, wato a ciyar a madadin azumin, a ciyar a madadin azumin da za ta yi. Abin da za a yi wajen ciyarwa kuma, duk da musulmai suka kai azumi, ita sai a samu miskini guda ɗaya a ciyar da shi wato a madadin azuminta, ko a ɗauki mudu na abinci a bashi, ko ma a dafa abincin a bashi ya ci ya ƙoshi, duka ɗaya ne. An gane wannan? Anas ɗan Malik an samu lokacin da wato larura irin wannan ta faru da shi, ya kuma ciyar. Abinda ya ciyar kuma an dafa abinci ne ya ciyar da mutane wato adadin azumin. Ina fata an gane wannan. Saboda haka tana iya ba da abinci, tana iya kuma wato a ciyar da miskini a madadin kowane azuminta guda ɗaya. In kun ce bari ku bari sai daga baya ta rama, daga baya tsufan zai karu ne ko zai ragu ne? To kaga matsalan bata da ƙarshe kenan. Allah ta'ala ya samu dace. Ana cewa mara lafiya ya jira daga baya ya warke in rashin lafiya ce da ake tsammanin warkewa, ba irin wannan ba. Malam ne mai son karatun Alkur'ani ne, amma ina karanta shi ba a bayyane ba. Shin akwai laifi? Saboda ba na rera shi, wato ba a bayyane nake karantawa ba. Alkur'ani mai girma ba dole sai ka karanta da ƙarfi ba, kana iya karantawa yaya? A asirce. Amma abin da ake cewa karantawa a asirce shine bakinka ya rinka motsawa yana faɗin karatun, ba wai idonka ya ƙura wa ƙur'ani ido kana karanta abin a zuciyarka ba. Wannan ba a kiran shi me, ba sunan shi karatu ba, shi sunansa tunani. Sunansa me? Tunani, ba karatu sunan shi ba. Karatu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce za a ba da lada, don harafi ɗaya za a baka lada 10. Sai karatu wanda ka karanta ƙur'anin, labban bakinka da harshenka sun motsa sun yi karatun ƙur'anin. Ɗaga murya ko rashin ɗaga murya wannan wata ajanda ce daban. Allah ta'ala ya samu dace. Sai wani ɗan uwa ke cewa, malam, wai shin akwai malamin da ya kai wani matsayi a zamaninmu na yanzu wanda da a zage shi ƙara an zagi sahabban Annabi? To farko dai zagi laifi ne, ko wanda ka zaga malami ne ko ba malami ba ne. Ka zage mutum malami ne ba malami ba ne, me laifi ne. Ko arne ba a ce ka je ka zage shi ba, kowa ko arne, ko gunkin da arna ke bautawa ba yadda ka zage shi ba. Ƙur'ani ya hana. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Allah ya ce fala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adawan bighairi ilm. Kar ka zagi abin da mushrikai ke bauta koma bayan Allah, balle su su fasata in sun tashi mai da martani su zagi Allah saboda shishige da jahilci. To kaga wanda ba musulmi ma ba a yadda ka zage shi ba, ba a yadda ka zagi abin bautarsa ba. Saboda haka zagi wanda aka zaga ko malami ne ko ba malami ba ne haramun ne. An gane wannan?
Na'am. To idan ka zagi malami, laifinka ya ƙaru. Laifinka ya ƙaru, saboda musulunci ya ce malamai a mutunta su, a girmama su. Malamai suna da ƙarin daraja akan sauran masu imanin. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Allah madaukin sarki ya ce yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikinku. Masu imani daga cikinku Allah yana me? Yana ɗaukaka su. Sai Allah ya ce wallazina utul ilm. Ma'abuta ilimi kuma a cikinku su Allah yana ɗaukaka su darajat, da darajoji. Kenan malamai a cikin al'umma suna da ƙarin daraja ta musamman. Saboda haka zagin malamin addini wannan laifi ne, kuskure ne babba. Kuskure ne babba, zagin su hatsari ne. An gane wannan? Luhumul ulama masmuma wa adatullahi fi hatki muntaqisihim ma'luma. Naman malamai yana da guba. In kuka zauna kuna zagin malami, kuna gulmarsa, to guba kuke ci, sai ta zame muku bala'i. Kuma al'adar Ubangiji ta tona asirin wanda yake rage darajar malamai sananniya ce. Saboda haka babu inda aka ce haka nan ka samu wani malami ka yi me? Ka zage shi. Musulunci bai yarda da wannan ba. In yayi ba daidai ba ka ce yayi ba daidai ba, wannan ba illa ba ne. Wannan ba menene ba? Ba illa ba ne. Amma ka zauna baka da aiki banda zagin malamai, wannan hatsari ne ƙwarai da gaske. An gane wannan? To amma akwai malamin da matsayinsa har ya wuce na sahabban annabi, da zai zama zaginsa laifi ne da har ƙara ka zagi sahabban annabi ya fi sauƙi? To shi kuma wannan jahilci ne da rashin hankali. Menene? Ba wani malami a nan duniyar gaba ɗaya, malami ko yana da rai ko ya mutu, wanda darajarsa ta kai darajar sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su sahabbai zaɓaɓɓu ne, ‘yan gatan Allah ne, Allah ya zaɓe su fiye da kowa a duniya, shi yasa suka zama abokan annabi. Ba sahaba annabi kake cewa ba? Me ma'anar sahabi da Hausa? Aboki. Kana ga Allah zai zaɓi mutanen banza su zama abokan annabi? Alhali shi annabi ya ce in za ka yi abokantaka, kar ka yi abokantaka da mutumin banza, sai dai kai da me? Mutumin kirki. Sannan shi annabin ya zaɓi mutumin banza, Allah ya zaɓa mar mutanen banza su ne abokansa. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Su ne mamun annabi. Annabi ya kai fatiha a masallaci ya ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Su wane ne a bayansa? Sahabbai. Su ne za su ce amin. Za ka kwatanta wa'annan da wani ɗan adam a duniya? Waɗanda suka ci tuwo da annabi, suka sha ruwa da annabi, suka yi tafiya da annabi, suka yi bacci da annabi, suka tashi da annabi, suka yi yaƙi da annabi, suka yi kasuwa da annabi, suka yi hira da annabi, suka zauna da annabi, suka tashi da annabi, suka shiga da annabi, suka fito da annabi. Kana gani a duniya akwai mai darajar wayannan? Ba mai darajar su. Tatsuniya ce shafa labari shuni, kuma tatsuniyar da ta fito daga wajen sakarai da bai san addini ba. A ɗauka cewa ga wani mutum a duniya saboda malami ne duk malantarsa, a ce ya kai darajar sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law anfaqa ahadukum mithla al-uhudi dhahaba ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Da ɗaya daga cikin ku zai ciyar da dukiya da ta kai girman dutsen Uhudu zinari. Dutsen Uhudu gaba ɗayan shi a ce zinari ne. Kai ne ina da tabbas duk dukiyar duniya an maida ta zinari ba za ta kai girman dutsen Uhudu ba. Dukiyar duniyar nan gaba ɗayanta. To a ce dutsen Uhudu duk girman sannan gaba ɗaya zinari ne mallakaka, saboda ƙarfin imani ka ɗauka ka ce ka bayar fi sabilillahi. Annabi ya ce sahabi in yayi sadaka da mudun masara ya fi kalada. Sahabi in yayi sadaka da me? Mudu.
Ya fi ka lada, ya fi ka lada. Ya zaka yi kamo sahabbai? Annabi ya ce kai ba ma sai ya ciyar da mudu ba, wala nasifahu, ko rabin mudu ya bayar. Kai ka ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu zinari, sahabi ya ciyar da mudu ɗaya ya fi ka lada. In ji wa? In ji Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa kaga su aka ambace su a Qur'ani, aka musu jinjina, Allah da kansa ya musu kirari, yace as-sabiquna al-awwaluna.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان.
Yaya?
والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Kai su. Yace laqad radiyallahu 'anil mu'minina iz yubayyi'unaka.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Yace wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Yace kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
Yaya suke?
منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allahu akbar. Duk wayannan ayoyin kansuwa suke magana. Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna, wayanda suka riga kowa a musulunci kuma su ne na farkon shiga, inji Allah. Duk malaman Najeriya akwai wanda yake ciki? Duk malaman Senegal, malaman Morocco, mun san shan ma akwai wani. Malaman Algeria akwai wani? Wasabiquna al-awwaluna, inji Allah. Kaf faɗin Iran akwai ɗaya cikin su? Wasabiquna al-awwaluna. Ba wani malami da yake raye a nan duniya, a duk ƙasashen duniya nan da yake ciki, ko akwai shi? Babu shi. Sai Allah ce minal muhajirin, daga muhajirai wayanda suka hijira daga Makka suka dawo ina? Akwai ɗaya a Najeriya? A nan Yola akwai wani? Har shi wanda aka ce ya bayyana a Damare ya dama muku lissafi ne kawai. Akwai? Wal ansar, da mataimaka waɗanda suka ba muhajirun masauki, su ne mutanen Madina. Duk malaman duniya yanzu akwai wani a cikinsu? Kun ga su da aka zo kansu lafiya kalau, ba sa musu sharadi ba. Sai aka ce wallazina tabauhum, da waɗanda suka biyo bayan su. Su waye suka biyo baya? Daga tabi'ai zuwa ai ta gangarwa har yau, ko nan ne za mu makale, har shi malamin naka nan ya makale. To amma wanda suka biyo ba sai aka ce bi ihsanin, he sun biyo ba da kyautatawa, su akwai sharadi. Amma wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, an ce bi ihsanin? Wal ansar an ce bi ihsanin? Su ba sharadi, su automatic ne. Amma banda su, wallazina taba'uhum bi ihsan.
Sai an hada da ihsan. Wanda wasu daga cikin wanda ake cewa manyan-manyan nan, in ka bi tarihinsu, wasu ma sun murƙushe matan mutane. Wata ran za mu karanta muku su ku ji su da littafin da magana take. In kawai mutum ya ce ƙarya muke, ya kawo hujja. An bai da hujja, mu buɗe littafi mu karanta. To sahabbai Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Wa yake da wannan garantin a cikin ku? Wa radu an, su ma sun yarda da Allah, sun yarda da abin da ya ba su. Wa adda lahum jannatin, Allah ya tara da musu aljanna tajri tahta hal anharu. Malamai suka ce duk Qur'ani bayan da Allah ya taba cewa wani tajri tahta, sai dai a ce min tahtiha. Sahabbai ne kadai da aka zo kansu aka ce tajri tahta hal anharu. A waccan aya Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minin, haƙiƙa Allah ya yarda da mu'minan nan. Wasu mu'minai da rayuwa ka ce ga mu, a saurara ka ji bayani daga Qur'ani. Iz yubayi'unaka tahta shajara, yayin da suke maka mubaya a ƙarƙashin bishiya, sahabbai ashabu sumra, dakaru da suka yi bai'atul Ridwan, suka yi wa annabi mubaya a Hudaybiya. Akwai wani ɗan Najeriya ciki? Su can akwai? Duka ne banza ce, ba ko ɗaya a cikinsu. Sahabbai ne. Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Balle ka ce daga baya sun lalace. Allah ya ce ya yarda da su kuma ya san abin da ke cikin zuciyarsu. Ya san akan imani za su ƙara rayuwarsu. Fa anzala sakinata alaihim, sai Allah ya sauka musu da nutsuwa. Su waye wannan? Wacce aya ta Ali Imran Allah ya ce wa iz gadauta, yayin da ka fita da jijjifi, min ahalika, ka bar gidanka, sanda za a je karawa a yaƙin Uhudu. Allah ya ce tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, kana nuna wa masu imani wuraren da za su tsaya a fagen daga. Kana kai tsaya nan, kai tsaye. Su wane ne ake nuna wurin? Akwai wani malamin Najeriya a ciki? Ko wayancan duka? Duk wayannan marasa rijistan akwai ɗaya cikin su? Su waye? Sahabbai ne. Allah ya ce kuntum khaira ummati, ku ne mafi alherin al'umma duk duniya, ku ne mafi alherin al'umma in ji Allah. Ukhrijat lin nasi, wacce aka fitar don amfanin mutane. Dan labarin tambaye ku, sanda aka saukar da ayar Allah yake cewa kuntum, ku ne, su waye ne a duniya? Kana ciki? Sanda Allah ya ce kuntum ne, kana ciki? Lokacin buzaye ma ba su fara zuwa Najeriya balle su musuluntar da 'yan Najeriya. Kusan buzaye ne suka musuluntar da 'yan Najeriya. Sun zo kasuwa suka samu duk maguzanci ake, buzaye. To lokacin buzaye ma ba su fara zuwa ba. Kenan sanda aya ta ce kuntum kaira ummatin, da suwa ake magana? Baka da hankali ka ce ga wani wai da a zagi wani malami ko wani shehi da a zage shi ƙara a zage. You are very stupid. Baka san wa ake cewa sahabi baka san wa ake cewa sahabi annabi. Kai ana rama gano mana inda za mu kwana a suratul nisa'i. Me Allah madaukin sarki ya ce?
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم.
Na'am.
مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Allah sai ya zo yana kiran Yahudawa, yana kiran wannan ya nuna duk yadda mutum ya kangare ba a daina mashi wa'azi. Duk yadda mutum ya kangare a kira shi zuwa ga Allah. Inda rabon ya gane ya gane, in ba rabon ya gane fa kai mai wa'azin ka sauke nauyin da Allah ya dora maka. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina utul kitaba, ya ku waɗanda aka ba su imani, ya ku Yahudu da Nasara, ya ku waɗanda aka ba su littafi, ya ku Yahudu da Nasara, Aminu bima nazzalna, ku yi imani da abin da muka saukar. Menene aka saukar? Alqur'ani mai girma. Abin nan da muka saukar musaddiqan lima ma'akum, yana gasganta abin da ke tare da ku. Da Qur'ani ya zo bai ce a taura ƙarya bace, bai ce Linjila ƙarya bace. Da Qur'ani ya zo me yayi? Ya gasgata a taura sannan ya gasgata Linjila. Ina fata an gane wannan. Shine aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, yana mai gasganta abin da ke tare da ku. To Qur'ani sai yake musu barazana a nan. Allah ya ce min qabli, tun gabanin an naɗa misa wujuhan, mu shafe fuska, in ji Allah madaukin sarki. Idan muka shafe fuskar, fanaruddaha ala adbariha, sai mu juyar da ita ta koma baya, in ji Allah. Tun kamin mu shafe fuska sai mu juyar da ita ta koma baya. Me ake nufi da min qabli an naɗa misa wujuhan fanaruddaha ala adbariha? Malamai suka ce ɗayan biyu, ko dai ya zama yadda ma'anar ayan take, yadda ma'anar ayan take, wato kai tsaye Allah ya shafe musu fuska. Ai me? A shafe fuskar, fuskar ta zama an shafe ta sai a mai da ita baya. Wai mutum zai muni ko ba zai muni ba? Zai yi muni. Fassara ta farko kenan, aya yadda aka ambace ta. Wasu malamai suka ce min qabli an naɗa misa wujuhan shine kamin mu halakar da su, domin kalmar shafewa tana ɗaukar ma'anar halakarwa, tana ɗaukar ma'anar me? Halakarwa. Annabi Musa ya yi wata addu'a akan Fir'auna. Addu'a tana can cikin suratu Yunus. Ala rama addu'a nan mai rabbana rabbana guda uku. Me Annabi Musa ce?
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Rabbana dai ta samu.
ربنا ليضلوا عن سبيلك.
Rabbana biyu.
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Annabi Musa ya ce rabbana ya Ubangijinmu innaka qad ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Ya Allah, lalle kai ka ba Fir'auna da manya-manyan 'yan majalisarsa, ka ba su ƙawa da dukiya a cikin rayuwar duniya. Rabbana ya Ubangiji liyudillu an sabilik, ƙarshe sai suka ɓace wa tafarkinka ya Allah. Suka yi me? To Annabi Musa sai addu'a ya ce rabbana dumis ala amwalihim, ya Allah ka shafe dukiyarsu nan. Me Annabi Musa yake nufi da Allah ya shafe dukiyarsu? Allah ya halakar da ita. Allah ya yi me? Allah ya halakar da dukiyarsu. Bisa wannan wasu malama suka ce min qabli an nada misa wujuhan ɗin nan, wato kamin Allah ya turo bala'in da zai halakar da wa'annan Yahudawa. Ina fata an gane wannan. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da wato kamin a shafe fuska, wato Allah maɗaukin sarki zai kawo musu matsala a manufofinsu, za a dakushe manufofinsu, shirye-shiryensu na faɗa da musulunci da makirce-makircensu, Allah zai dakushe wannan ya ba annabi nasara a kansu. Suka ce domin fuska a larabci tana ɗaukan ma'ana guda biyu. Tana ɗaukan fuska wannan ko tana ɗaukan me? Akwai ayat da Allah ya karanta mana jiya, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم.
Ya isa Allah rama, Allah da ya zo magana akan taimama sai ya ce famsahu Bi wujuhikum wa aydikum, ku shafi fuskokinku, ku shafi hannayenku. Wace irin fuska ake nufi a nan? Wannan dai fuska al-ma'rufa wacce aka sani. Je ka Ma'ida, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم.
To ya isa alarama. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, in kun tashi zuwa ga sallah ku wanke fuskokinku. Wace fuska? Nan fuska wacce aka sani. An gane wannan? To wani lokaci kuma Qur'ani yakan ambaci fuska, amma abin da yake nufi wajahun nafs. Me yake nufi? Wajahun nafs, manufarka a rayuwa, abin da ka sa gaba. Shi yasa ko labari aka baka ce ni ban gane fuskar labarin ba, me kake nufi? Ba gane ina labarin ya dosa ba, ba ka gane manufar. Wani shi ake cewa wajahun nafs. Wato a ambaci fuska amma ana nufin me? Ana nufin wato manufarka a rayuwa ɗin gurungun. Ƙur'ani ce fa aqim wajhaka lid-dini hanifa.
فأقم وجهك للدين حنيفا. فطرة الله التي فطر الناس عليها. لا تبديل لخلق الله. ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wani wurin ya ce fa aqim wajhaka lid-dini al-qayyim.
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله. يومئذ يصدعون.
Wani wurin ya ce fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن.
Wani wurin ya ce inni wajjahatu wajhiya lillazi.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Duka wajahu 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 da aka ambata a wayannan surorin ba wannan fuskar ake nufi ba. Ba me ba? Ba wannan fuskar ake nufi ba. Allah ya ce faqim wajhaka lid-dinil Qayyim, ka tsaye da fuskarka ga wannan miƙaƙƙen addinin. Me ake nufi? Ka tsaye da me? Fuskarka ga wannan miƙaƙƙen addini. Me ake nufi da ka tsaye da fuskarka? Ka tsaye da manufarka ya zama wannan miƙaƙƙen addinin shi ka sa gaba, ba ja da baya. Ina fata an gane wannan. A can Allah ya ce fa in hajjuka, idan suka yi jayayya da kai, fa ka ce musu aslamtu wajhiya, na sallama fuskata. Fuska kawai ya sallamar ko gaba ɗayan shi? Gaba ɗayan shi ya sallama. To me yake nufi a nan? Abin da yake nufi a nan gurin shine manufar rayuwarsa gaba ɗaya ya miƙa ta zuwa ga addini. A waccan aya da ce inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifa, na fuskantar da fuskata ga wanda ya kago halittar sama da ƙasa. Me yake nufi? Ya miƙa kansa, ya miƙa rayuwarsa da manufarsa gaba ɗaya, ya miƙa ta zuwa gawa, zuwa ga Allah maɗaukin sarki wanda ya halicci sama, sannan ya halicci ina, ya halicci ƙasa. An gane ma'ana ta biyu da fuska take bayarwa? To sai aka ce to ma'anar ta biyu ita ce ake nufi a wannan aya. Min qabli an naɗa misa wujuhan, kamin mu dakushe manufarku, abin da kuka ɓata rayuwarku kuka sa a gaba, shi kuka sa gaba kuke yi da gaske na faɗa da addini da ƙullawa addini makirci. Allah ya ce wannan manufar taku za mu dakushe ta. Fanaruddaha ala adbariha, mu mai da ku baya, mu mai da ku back to square zero. Shine fanaruddaha ala adbariha. Wato wannan Allah ya faɗa Yahuda zai musu wannan, ko dai ya shafe fuskar su da gaske, ko kuma ya dakushe manufarsu duk makircin da suka kulla ya mai da shi kansu. Kuma Allah ya yi wa Yahudawa a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka Abul Ashraf, babu irin sharrin da ba su kulla ba, amma ƙarshe an kulla alƙawarin zaman lafiya da su sun warware. Banu Quraiza sun haɗa kai da Quraishawa a Gazwatul Ahzab, Banu Nadir su ma sun kulla wa musulunci sharri, Banu Qainuqa. Haka aka yi ta fama da Yahudawa a zamanin Annabi Muhammad, amma duk sharri da makircin da suka yi Allah ya mayar kansu. Allah ya mayar kansu, ba su samu nasara ba. Allah ya ce
Nal'anahum.
Aw nal'anahum. Allah ya ce ko kuma la'ane su. Me ake cewa la'ana? Mu nisantar da su da rahamar Allah. Kama la'anna ashabas sabt, kama yadda muka la'anci yan Asabar. Su ma wasu Yahudawa ne. Yahudawa me? Yan Asabar. Su da wayanda Allah ya ce was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Allah ya ce was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri. Ka tambaye su dangane da wannan alƙarya wacce take bakin kogi. Tana bakin kogi, su sana'a su shine su da kama kifi. Istatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an. Sai ya zama na kifayen su manya-manyan tarewaɗi da karfasa, manya-manyan kifaye. Ranar Asabar haka za su rinka zuwa musu, ga sunan arha arha, kaman ka dafe kai ta kamawa. Kuma Allah ya ce kar su kama ran Asabar, kar su kama. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Ranar da ba Asabar din kuma kifayen ba sa zuwa, sai a je da raga ai ta yawo cikin ruwa a gagara kama kifaye. Asabar tana yi sai kaga manyan-manyan kifaye a ranar suke shawagi, sun zo suna iyo, suna wani jerin gwano, suna ainihin wani sintiri, ga suna arha arha, ko da hannu zaka dinga kamawa. Allah ya ce kazalika nabluhum, kamar haka muka jarraba su, bima kanu yafsukuna, saboda fita da suka rinka yi daga umarnin Allah madaukakin sarki. Da suka ga haka yi suka bullo da dabara. Ranar Asabar, ranar da manya-manyan kifaye ke shawagi, sai su zo sai su tono katon lambatu daga jikin kogin mai faɗi. Ai ruwa zai biyo lambatun ko? In sun tafi sun tafi sun tafi da nisa, sai su tona katon rami mai zurfi. To ruwa da zai biyo lambatu, tare da mai zai biyo lambatu? Manya-manyan kifaye sai su biyo lambatu. Da sun tafi sun tafi can gaba katon rami ne, sai su fada cikin ramin. Da sun ga ramin ya cika da ruwa da manya-manyan kifaye, sai su yi maza maza sai su zo su toshe lambatun. Yadda kifin ya yi niyyar yin ribas ya koma kogi, zai koma? Ba zai koma ba, amma ba za su kama yau ba ran Asabar, sai su bari sai gobe ran Lahadi. Gobe ranar Lahadi sai su zo da kwanduna su ta tsamo manya-manyan kifi suna sawa a kwando suna kaiwa gida. Ai kaga akwai cuwa-cuwa a ciki. Idan za a yi magana tsakani da Allah, ran yaushe suka kama kifin? Ran yaushe suka kai gida? To dama kaiwa gida ne aka haramta musu ranar Asabar, ko kama kifin ne aka haramta ranar Asabar? Yau an gudu ba tsira ba. Kenan sun saba me? Sun saba dokar. Aka yi musu wa'azi suka ki aiki da wa'azi. Ƙarshe Allah ya mai da su birai. Aka mai da su me? Da safe kawai sai aka ga duba su fito ba. To biri ya gagara buɗe ƙofar gida, ya kulle gida ya zama biri. Sai an balla ƙyaure. Idan mutum yana da mata biyu da yara bakwai, sai a samu wani katon gwaggon biri guda ɗaya da wasu matan birai guda biyu da wasu ciffanzi ciffanzi haka, shi kuma katon gorilla. Allah ya ce to su ma wayannan Yahudawan na zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ko ya la'ance su kamar yadda la'anci ashabar sabt. Allah ya ce in yi magana ku daina wasa da ita. Wa kana amrullahi maf'ula. Al'amarin Allah ya kasance abin aiwatarwa, in dai ya faɗa sai abin ya faru. Su yi taka tsantsan. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Wato lokacin da aka saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata aya a cikin suratul Zumar. Wata aya a cikin suratul Zumar. Wace aya ce? Ala rama inda Allah ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Saboda me?
إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Allah madaukin sarki ce kul ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka ce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim. Ya ku bayina wayanda suka yi wa kansu kasassaba, suka yi ɓanɓarma, suka sha tafi ƙarfin cikinsu, suka saba wa Allah madaukakin sarki. Aka yi zina ko aka sha giya ko aka yi ƙarya, aka saba wa Allah. Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Allah ya ce inna Allah, lalle Allah ya gafiru zunuba jami'a, yana gafarta zunubai gaba ɗayansu. Allah ya ce innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi Allah mai gafara ne mai jin kai. Sai wani sahabi ya ce ya Rasulallah, wannan gafarar da ya ce inna Allah ya gafiru zunuba jami'a har da shirka a ciki? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiru bai yi magana ba. Wannan mutum ya ƙara tambaya ya ce ya Rasulallah, zunuban da Allah ke gafarta wannan har da shirka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru bai ansa ba. Sai da aka tambaya sau uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jiran wahayi daga ubangijinsa. Sai ga wannan aya Allah ya saukar. Allah ya ce inna Allah, lalle Allah la ya gafiru an yushraka bihi, bai gafartawa in an hada shi da wani. Bai gafartawa. In dai ka mutu kana shirka an gama. In dai ka mutu kana shirka an gama, duk daurin gindin ka sai ka je wuta, ko ba mai ciro ka. Waranti da za a rubuta ma na kalidi na fiha abada ne. Matukar ka mutu kana me? Kana shirka, baka tuba, kana hada Allah da wani. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Sai Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika. Amma Allah yana gafarta laifin da bai kai shirka ba. Laifin da bai kai shirka ba. Zina ma duna zalika ne. Ƙarya ma duna zalika ne. Shan giya ma duna zalika. Rada ma duna zalika. Ma duna duk ma duna zalika ne. Duk wani zunubi da ka sani bai kai girman giya ba, bai kai girman shirka ba, ita ce ta kololuwa. To sai dai karka ce to bari in je in ta shan giya in ta abin da nake, tunda Allah ya ce zai gafarta ma duna zalika, kuma wannan ma duna zalika ne. Sai Allah ya ce liman yasha, ga wanda Allah ya so gafarta mashi. Kenan ba wanda ya sa Allah dole ya gafarta. In Allah bai so gafarta maka ba fa, sai ka ci duka wajen mala'iku kuma ya wuta da kai. To wani garanti kake da shi Allah ya so gafarta maka? Wa ke da wannan garantin a cikinmu? Ba mai wannan garantin. Ba mai wannan? Ba mai wannan garantin. Shi yasa sai mai ta istighfari, mai ta kuka, mai ta roƙon Allah gafara, Allah ka gafarta mana. Wannan ya nuna shirka bala'i ce. Shirka Allah ya alƙawari bai gafartawa. Wanda zai ce kowa ma fidda'u, kada ma fidda'u an raina ma hankali ne. Ko sama na fidda'u, idan babanka ya mutu wani malami zai ce zai yi babanka fidda'u, to abin da yake nufi babanka yana wutar jahannama yana so ya fanso shi. Kaga in kana da hankali abin da ya kamata ka fara yi shine ka ci kwalar malamin, sai ya faɗa maka yayi san babanka yana jahannama. Wannan shine abin da ya kamata ka yi in ka san me kake yi. Ma'ana fidda'u fansa, ba wanda ya sai fanso ka matuƙar kayi shirka. Ba a yanka raguna ba, duk ragunan Adamawa a yanke su da shanun Adamawa har Yobe a je a samo raƙuma duk a yanke, sai ka tafi jahannama in ka mutu kana shirka.
Ni na faɗa? Wa ya faɗa? Shi ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce innahu, yadda lamarin yake, man yushrik billahi, duk wanda yawa Allah shirka, ya haɗa Allah da wani a wajen bauta. Allah ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna. To haƙiƙa wannan mutum Allah ya haramta masa aljanna. Allah ya haramta masa me? Aljanna. Allah ya ce wa ma'awahun nar, bayan ya haramta masa aljanna ko makomarsa ita ce wuta. Ina ne makomarsa? Wuta, in ji Allah. Allah ya ce wa maliz zalimina min ansar. Azzalumai ba su da wani mai taimako, in ji Allah madaukin sarki. Azzalumai ba mai iya taimakon su. Azzalumai a nan ana nufin al-mushrikin. Wa malil zalimin ay wa malil mushrikin min ansar. Mushriki ba mai iya taimakon shi a lahira. Saboda haka ya ku bayan Allah, an kun ji muna wa'azi kan tauhidi, muna wa'azi kan aqida, muna cewa ta Allah da bauta a bar shirka, mun san bala'inta ne. Mun san bala'inta, mun san hatsarinta. Duk abin da kai wa Allah da ɗan sauƙi sauƙi, amma kana yin shirka wa Allah, an ɓata gaba ɗaya. Allah ka raba mu da shirka. Sai Allah ya ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya wa Allah shirka, faqad iftara ithman azima. To haƙiƙa wannan ya ƙirƙiri zunubi mai girma, in ji Allah. Allah fa shine azim, Allah shine al-azim, amma duk da haka ya kira shirka da mai ithman azima, wato zunubi mai girma, in ji Allah. Allah da kansa ya ce zunubin babba ne, zunubin mai girma ne. Wanda ya nuna banda Allah ba wanda ya san yadda zunubin shirka yake. Ya kuma zo muna gaya maka kana cewa to ai wannan ba wani abu ba ne, tawassuli ne. Wa tawassulu da tawassulu. Da tawassuli ne zaka je kana kiran wani Allah? Kana kiran wani Allah, kana tawassuli ne wani Allah? A je kabari ana yi wa kabari bauta, ana kiran na kabari, ana cewa ya kawo agaji, ya kawo madadi na cikin kabari, ana bautar kaburbura. Ka ce wai tawassuli ne. Tawassulin gidan wa? Shirka ce wannan. Mece ce? Shirka ce kuma kafirci. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
To yanzu kuma sai Ubangiji yake mana magana akan tazkiyatun nafs, tsarkake rai. Tsarkake rai. Tsarkake rai ya kasu kashi biyu. Akwai wanda haramun ne, akwai kuma wanda halal ne, ana maso shari'a ta yi umarni da shi. Wani tazkiyatun nafs ne haramun? Shine tsarkake kai ka ce kai kaɗai ne mutumin kirki, kowa mutumin banza ne. Kai kaɗai ne mutumin kirki, kowa mutumin banza ne. To wannan tsarkake kan haramun ne, shine irin wanda Yahudawa suka yi. Wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه.
To ya isa ka alarama. Allah ya ce wa qalatil yahudu wan nasara, Yahudawa da Nasara suka ce nahnu abna'ullahi, mu 'ya'yan Allah ne, wa ahibba'uhu, ko mu ne masoyan Allah, 'yan gaban goshi. Kai wannan sun shawo ta da faɗi ko ba su shawo ba? Sun tsarkake kansu, duk duniya ba kaman su, kuma ƙarya suke yi. Wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى.
Yahudawa da Nasara suka ce lan yadkhulal janna, ba wanda zai shiga aljanna, illa man kana hudan aw nasara, sai dai idan mutum ba Yahude ne ko ba Nasare. Wannan tsarkake kansu suka yi ko ba tsarkake kansu suka yi ba? Tsarkake kansu suka yi. To irin wannan tsarkake kan shi haramun ne, shine wanda Allah ya ce fala tuzakku anfusakum.
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Allah ya ce fala tuzakku anfusakum, kar ku kuskura ku tsarkake kawunanku, ku ce ku ne na ƙwarai, kowa mutumin banza ne. Huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shine mafi sani da mai jin tsoron sa. Saboda haka Ahlus sunna kar ku rinka tsarkake kanku, kowa dan wuta ne. A kar ku tsarkake kanku. Yanzu ba akwai wanda sallama ma an kama in baya san ka ba sai ki ansa, saboda yana ganin baka kai ansa maka sallama ba. Sai ka ce assalamu alaikum, sai ce ina aka samu wannan? Kai kowa bai iya ba sai kai, kowa dan wuta ne, ku kadai ne tsarkakaku. Da sunan suna kai ku yi wannan. A kalle ku a ga sunna ku duk duniya ku kadai ke irinta, duk saura ba irinta ku ake ba. To yan bid'a ne ku. Yan menene? Yan bid'a ne. In kai Ahlus sunna ne dole mu ga sunna ka tayi kama da sauran Ahlus sunna na duniya. Amma kai taka irinta taka kai kadai ce, kai kadai ke yin ta a nan Najeriya. Look, kai dan bid'a ne. Dan menene? Dan bid'a ne. Ko ka yaudari kanka da sunan sunna. An gane karatu? To akwai tazkiyatun nafs wanda Allah yake so. Akwai tazkiyatun nafs wanda Allah maɗaukin sarki yake so. Shine ka tsarkake zuciyarka, ka koya mata halaye na gari. Ka koya mata me? Halaye na gari. Ka koya mata tsoron Allah, ka koya mata tawali'u, ka raba ta da girman kai, ka raba ta da rowa, ka koya mata kyauta, ka raba ta da jiji da kai, ka koya mata girmama mutane, ka koya mata karamci, ka koya wa ranka kyawawan ɗabi'u. Wannan shi ake cewa tazkiyatun nafs. An gane wannan? Ka tsarkake ta daga munayen halaye. Shi wannan Allah maɗaukin sarki yana so. Ka tsarkake ta daga mummunar sha'awa da za ta kai ka ga zina. Duk wani abu da Allah ya hana, ka tsarkake zuciyarka ya zama bata fada nan ba. Duk abin da Allah da Annabi yake so ka tilasta ta sai ta yi. Shi wannan tazkiyatun nafs Allah yana son shi. A Allah maɗaukin sarki ya ce wa Annabi Musa, izhab ila fir'auna innahu
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Me zai ce mashi?
فقولا له فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى.
A faqul hal Kun ga faqul hal adulluka, faqul hal hallaka ila an tazakka. To ita wannan ila an tazakka ita ce tazkiyatun nafs da ake buƙata yi. Kun gane ta? Abasa wata walla.
عبس وتولى أن جاءه الأعمى.
Wa ma yudrika.
وما يدريك لعله يزكى.
Wa ma yudrika la'allahu yazakka. To wannan ita ce tazkiyatun nafs wacce Allah madaukin sarki yake me yake so. Wa nafsin wa ma sawaha.
ونفس وما سواها.
Yawa.
فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها.
Wa qad kaba.
وقد خاب من دساها.
Allah yana magana akan nafs sai ce qad aflaha man zakkaha. To wannan man zakkaha na cikin man zakkaha ɗin nan shine tazkiyatun nafs wanda Allah madaukin sarki yake me? Allah madaukin sarki yake son irinsa. Wa yatajannabu hal atqa.
ويتجنبها الأتقى.
Allazi yu'ti malahu.
الذي يؤتي ماله يتزكى.
Allazi yu'ti malahu, wanda Allah ya ce ba zai shiga wutan nan ba. Allazi yu'ti malahu yatazakka. To wannan yatazakka din yana cikin tazkiyatun nafs wacce Allah yake so. Ya allazina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا.
Walakin Allah.
ولكن الله يزكي من يشاء. والله سميع عليم.
Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Wannan zaka din tana cikin me? Tana cikin taskiyatun nafs wacce Allah yake so. Walakin Allah yuzakki man yasha'u. Wannan yuzakki man yasha'u tana cikin me? Taskiyatun nafs wacce Allah yake so. Shi yasa ga addu'a ku riƙe ta ku tayi. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ina faɗa ku faɗa. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ku riƙe wannan addu'a ku ta yi, Allah zai sa wa rayuwarku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.